Babu shakka wannan al'amarin ya yi wa dukkan al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zafi matuƙa. Al'umma annabi suna maulidi, suna murna da samun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna godiya ga Allah, a zo a riƙa jefa musu bumamai. Abubuwa da yawa sun ta faruwa irin haka. To muna roƙon Allah, Allah ya yaye mana wannan bala'i, Allah ya ɗauke mana wannan masibobi. Kuma muna kira ga dukkan al'umma annabi da mu riƙa karanta inna kafainakal mustahzi'in ƙafa 77 a kowace safiya da maraice, ma'ana kowace asuba da magariba. Inna kafainakal mustahzi'in 77 77. Mu riƙa karanta Jawharatul Kamali ƙafa bakwai bakwai ga duk inda muka haɗu, wurin ɗan wurin masu wazifa, wurin wazifa ne, da sauran jama'a wurin sallan magariba da sallan asuba. A riƙa karanta wannan jauhara ɗin ƙafa bakwai. Ko mutum dubu nawa ke cikin masallaci a haɗu sai a karanta ta a jam'i, ko mutum 10 ne. Idan kuma sun yi ƙasa ga haka da ana so a adadin kai ya kasa 65 akan wannan al'umma, wannan bala'i da ya shafi al'umma annabi. Duk wanda ke da wani sa hannu ciki, ba mu ɗauki mu kowa hula ba. Duk wanda ke da sa hannu ciki, da sojojin da matakan tsaron da gwamnonin da shugabannin ƙasar da duk wani wanda ke da sa hannu cikin rusa al'umma manzo Allah, Allah ka rusa shi, Allah ya karya su, Allah ya ba al'umma annabi zaman lafiya ko da makiya ba su. Su kuma masu yi muna idan sun hwasa to su ba sojoji ba ne, sun zama 'yan matan amarya. Kada Allah ya sa su hwasa. Allah ya ba mu haɗin kai, ya ba mu ƙwarin gwiwa a cikin aikinmu. Kuma muna ba su bishara, in ana ganin kamar an fara haka zai sa masu maulidi su ɗan ji tsoro ko su bar fitowa maulidi, to albishirinku, wallahi ko duk kai lumfashi ba mai suke fita suna kashe al'umma, wallahi maulidin manzon Allah farawa aka yi, babu ranar bari, babu bari ba. Yanzu nan zaman da nake tashi muke jiran mu ake wurin maulidi, wurin maulidin manzon Allah za mu je. Duk wanda ya fasa jeho bams inda za mu maulidi bai cika soja ba. Kada Allah ya sa ku bar jeho al'umma manzon Allah bam. Ku tai, ku tai, mu kuma dage mu ta roƙon Allah, mu ta addu'a. Ba mu da bindiga, ba mu da makami, amma muna da Allah. Mun ga yadda Allah, kuma mun san Allah zai iya. Duk wannan jinkiri mutane kan mu damu jinkiri muna ganin kan muna roƙon Allah kamar Allah ta zargin ana roƙon Allah kamar Allah bai ansa. Wallahi Allah muna da yaƙini Allah ya ansa, ya karɓa. Allah ya karɓa, ya karɓa. Saboda mafi wanda suka fi mu daraja wurin Allah annabawa su roƙi Allah buƙata, kuma buƙatar Allah ya karɓa, amma sai da abin da ya kanu ya cika, kuma abin sannan ya zo ya tabbata. Ya aka yi da mutanen Fir'auna, sai ga Fir'auna tsakiyar ruwa yana neman mahita, kuma shi kenan magana ta wuce, an gama da shi. Ya aka yi da an mutanen Annabi Salihu, inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmin hasan mustamir tanzi'un nasa ka'annahum a'jazun khalin munqair. A lokaci guda Allah ya tattake su. Ya aka yi da Adawa, ya aka yi da ashabul fili, tarmihim bi hijaratan min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Saboda haka duk wannan kalmomin banza duka sai Allah ya gabce. Wallahi in dai mun yi haƙuri, wallahi duk sai Allah ya kakkaɓe mu da su duka, sai Allah ya kakkaɓe su. Masu mulkin shugabancin ƙasar da wasu duk masu ƙoƙarin haɗa Nijar da Najeriya a haɗa su haɗa da a samu a kashe al'umma annabi, an ga wannan bata yiwu ba, an zo an canza, sai dai an zo a haɗa ƙungiya a ce ga Boko Haram ga kidnappers, kuma duk shugabannin sun sani suke haɗawa. Ba za mu fasa bin manzan Allah ba, ko za ku zama ko za ku rikida ku zama yahudanci da kanku, tunda Yahudawa su ne jagororinku, su ne ba za ku ta duk wanda za abin da za ka je ku je ku yi. Amma magana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, magana biyayya ga annabi, magana maulidin manzan Allah, magana sallah, ana sallah ku ajiye mutane bam, ana ibada ku tare ku hana wannan, ba ku da aiki sai ƙoƙarin ku dai ya za a yi ku bisa addinin manzan Allah. Wallahi tallahi an fara kenan, an fara, an fara. Duk wanda ya fasa yin nishi, duk al'ummar annabi ta wace, bai cika bai halittu ba. Wanda haka babu gudu ba ja da baya, ba gudu babu ja da baya. Maulidin manzo Allah an fara kenan. Duk ba wannan Najeriya in sun kare a je a ɗauko wasu, a yi duk inda za a ɗauko maulidi ko dan ta dasa ban, wallahi ba mu bari maulidin manzo Allah. Makiya Allah, makiya manzo Allah kawai. Ba mu bari, ba a bari maulidin manzo Allah an fara kenan fa, an fara ba tudun bire ba. Gobe in za ku je ku je wa yau nan maulidi za mu je, duk ku zo ku je ban. An ga muku Ku ne kun tara kaya kuna tsoron mutuwa. Mu muna da yaƙini mutuwa ko yaushe za ta zo mana, wallahi tallahi. Kuma mun gode wa Allah da take zo mana da shahada. Waɗannan bayan Allah suna aljanna, waɗanda suka zo bam ɗin nan kuma man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannam, dukkan su ƴan wuta ne da nassin Alqur'ani. Saboda haka idan mala'ika ya kama wayansu za a sa su wuta, dan Allah su hiddo bindiga su hana.